So ɗaya kawai za ka ɗauki tsintsiyan ka ɗan buga mata kaɗan, ita kaɗai ne aka yi wa wannan. In ba kowa ba, in an ce za a zane ka bulala 100, zane ka da shi za a yi bulala 100. Hajara ne kawai Allah ya ba wa wannan abu. Mai gida, mutane ne suna kama ba iri ɗaya ba ne, ka gane? Da shaiɗan ya kasa, Annabi Ayuba ya warke, Jibril ne ya dawo, ya zo mai da lemu. Kaga sai za ka ci ɓawon lemun zaƙi yanzu. In mutumin ka yana kwance yana birgima rashin lafiya, ka cire ɓawon lemun zaƙi ka tafasar da shi a tukunya. A sha, a bashi da zafi zafi ya sha sau uku kuma su wanka da shi. Kafin ruwan jikin shi ya bushe, za ku ga ya shiga ban gida ya dawo. Abin da yake cikin shi ya fita, ko da poison ne. Sai dai kafin lemun zaƙin ya nuna mai shi ya rasu, mutumin da ya mutu ba ya dawo. Amma yana da rai yana numfashi, kana sallah ne fa magani ne. Ka yadda da kar ka yadda kai ya dama ni na ruwa. Sai Allah ya ce Annabi Ayuba, za a yi maka ruwa, za a yi wani ruwan sama na gwal, amma a gidanka ne kawai za a yi. Saboda ka shiga jinya tayin kaza. Dukiyanka duka ya zo ya ƙare a lokaci kaza. Saboda ka kwanta a jinya ba zai yiwu ka yi using na aikin su ba, wannan ya wuce. Ni kuma na baka ne. Bari a ma ruwan sama na gwal. Sai aka mishi ruwan sama na gwal. Ruwan saman gwal ɗin ya rabu kashi biyu. Akwai manya, akwai mai kama da fara a cikin gwalagwalan da aka yi ruwan saman. Ya ba wa annabin Allah mai gida. Duk wanda ya ce maka ba a roƙon Allah kuɗi ko kuma ba a maka aiki, abin da ya wuce a baya ya dawo, Allah ya baka in Allah ya yarda. In an ce maka babu, kawai ka tashi ka bar mai shi, ƙaryan shi, bai yi karatu ba. In kai karatu za ka gano gaskiya, in kai karatu kuma za ka gano tabbas. Mai gida, ni ba zan gaya ma dan ka yarda da ni ko ka zo guna ba. Ni ban da time naka. Ban da time naka. Mai gida, 'ya'yan lemun zaƙi a yanzu yanzu baka da ko sisi, ga hidima zai zo, ka ciro ƙwaya tara ka daka. In ka daka ya laushi, sai ka sa bokiti ka rufe bakin bokiti. In gari ya waye ka ɗebi ruwa ka zuba a ciki. Sai ka juya baya, ka juya ka ga dai gabar, yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, sai ka yi wanka ka fita. Ka yi shi a yanzu ka gani, kafin dare za ka dawo da cefanen gidanka complete. Ni na faɗa, ni abin da nake gaya na yi ne. In ka so ka yi, in ba ka so ka bari. Ka taɓa ji na gaya ma sirri na baya? Ko zan yi gyare-gyare, ni ba irin shi ba ne. 'Ya'yan lemun zaƙi yanzu yana da sirrin su ya fi 100 ba ɗaya. Ko bayan su mugunta ne, ka da bisarinka a kashin jariri, fulan kaza, ba na son faɗa. In na gaya za ka san gaskiya. Ka yarda da ni ko ba ka yarda da ni ko ni bai dame ni. No dey time, no dey time, ban da time. Balle ka yi, ban da time naka. Allah ya sa mu dace. Okay. Sirrin da nake son bayar, ba an ce ba a roƙon Allah kuɗi ba. Ba an ce ka yi mutum ya zama kuɗi, Allah ne kawai zai baka da sana'anka ba. Mai gida, ina ka taɓa gani naira miliyan 100, mai wanda yake da naira miliyan 100? Ka taɓa gani mai miliyan 100, mutum mai miliyan 100 wanda ya samu na kuɗin shi dare da rana aiki ne kawai, ka taɓa gani kuɗi ya taru har ya zama miliyan 100, naira miliyan 100 bai watse ba? Farin miliyan 100 kuma gumin shi ne, sana'an shi, ƙarfinsa ne da shi ya samu. Ka taɓa ganin mai shi? Sai dai ka ji wai wai, saboda ba gaskiya ba ne. Ban ce ba a samu miliyan 100 ba, masu biliyan 100 ma yana nan. Amma a haɗe da wani abu. Akwai abun da za ka yi zai sa ka tara kuɗinka ba za ka kashe. Akwai wanda in ka yi amfani da shi kullum Allah zai baka rabon kan da ya kamata ka samu. In ba ka yi su ba ko ka samu za ka ga babu. Ba ka ga an ce tsinanne zai samu kuɗi amma ba zai iya gina gida. Tsinanne zai samu kuɗi amma ba zai iya siyan kaddara. Tsinannen mutum zai iya samun komai na duniya amma zai manta. Ba zai iya siyan kaddaran da in ya talauce zai zo ya yi amfani da shi. Wanda yake da addu'a yana da kuɗi. In Allah ya ba shi kuɗi, tabbas zai iya ba 'yan uwansa, zai iya gyara abin gobe. Ko da ya mutu, yaransa ba za su shiga wahala ba. Mai gida, idan babu sirrin kuɗi ko kuma ba a yi, me yasa Allah ya saukar da iza waqa'atil waqi'a? Wani Balarabe zai mutu, aka zo aka duba gidan shi ba komai, suka ce, to ai ko ka mutu, kai kace za ka yi nasiha, za ka zo ka gaya musu magana na ƙarshe za ka mutu, kai baka bar komai ba.
Me za su raba, me ne da su? Na ce kar ku ga haka. Yara na su uku ne, mata biyu, namiji ɗaya. Na koya musu sirrin za ya ƙatil waƙiya. A tambaye su. Ya mutu, yara ya ba su suratul waqi'a. Suka zo suka zama hamshaki. Yar shi ɗaya sarki ne ya ɗauka, ɗayan kuma sarkin Abala ne ya ɗauka. Yaron kuma ya zo ya zama sarkin gari. Raƙuma baƙaƙe masu baƙin ido nan shi yake saidawa. In zai yi sadaka raƙumi bakwai, takwas ko 10. Ai baƙin raƙumi yanzu in ka samu idonsa ɗaya, mai gida ka gama samun kuɗi. Ba wani suna sa kurji a tsakiyan kansu, za ka ga tsutsa yana tafiya sai su sa hula a kai ba. Abun tabbas ne. Idan wannan kurjin yana nan ba sa raba kuɗi, za ka ga biliyoniya amma ba zai iya zama. Ba da abu mai wahala ma aka yin sirrin ba, mai sauƙi ne wanda in ka yi yanzu yanzu a garin ku za ka zama miliyoniya. Bai da wahala ma ko kaɗan. Tsutsan nan da yake cikin bishi. Shit. An dakatar da ni wallahi. Ai na gaya ma yau ban da kyau. Saboda me yasa? Ban jin daɗi, azumi ya tafi. Ba wai cika baki ko kuma don ina da shi ko kuma don ina gun da ba zafi ko kuma kaza kaza. No, no, no. Abin da yake zuciya na nake gaya ma, kai ba za ka iya gane ba. Saboda wanda yanzu ina Maiduguri, wanda ransa baya son Maiduguri, na ce kai Maiduguri yana da kirki. Kai kuma ba ka so, za ka ce me yasa na ga ina ma habaici ne. Duniyan ne ba shiga ba fita. Duk abin da ka yi shiga ne. Sai dai in ka san akwai Allah ba za ka yi kashe ƙarfin gwiwanka. Mu je zuwa mutane na, in ka yarda da ni mu je, in baka yarda da ni ba ka bar ni. Ka nemi kuɗin ka ban ce ka zo. Ko ka zo na ga dama zan saurare ka, in ba ga dama ma ba zan saurare ka. Kuɗinka ba zai rinjaye ni. Tun ina jari kai, tun ina ɗan ƙarami iyayen mu akwai. Yanzu akwai. Me yasa? Na tashi na samu ne. Sai kuma sai na nuna duniya ina mutane ni bawan Allah ne, talaka ne. Saboda ba zan yi using da kuɗaɗensu da motocinsu. Ba zan je in zauna a bakin titi ina jiran gado ba. Kai kana jiran gado, yaran da ka haifa, kai ma su gadon ka suke jira. Dukkan ku kun zama masu zaman jira gado kenan. In ka mutu kafin babanka ya mutu, ko ka mutu kafin mamanka ta mutu, wani gadon za a raba yaranka? Zaman jira tsammani, zaman kashe wando, zaman kashe zuciya. Tashi ka yi aiki. In ka ga dama, ba ga dama, ƙarshen ka sata. Mai gida mu je zuwa. Baka ga kare yana lashe ruwa ba? Ai kare baka taɓa gani yana jan ruwa yana sha ba. Saboda me yasa? Kare yana da wani abu ɗan ƙarami a nan a zuciyarsa, a cikin ruwan yake shiga. To shi ɗan ƙarami ne ba yawa. In ya sha ruwa da yawa ba zai shiga ba, zai sauka cikin shi, yake sa kare ciwon ciki. In ka ga kare yana cin ciyawa inda ya ci magani ne, ka je ka inda karen ya ci dai ka je ka tsinka dai. Ka zo da shi gida ka ringa zuba a wuta kana hayaƙi da shi ka gani. Yanzu za su ka zamo 419 ko kuma a ce maka matsafi, ko a ce mai yankan kai, yanka kai. Yankan kai ba ba mutum kuɗi. 419 na zuwa duniya kowa ya san kowa. Allah ne ke bayarwa. Na son faɗi na harshen kare ne kuma an hana ni. Ba ga kare yanzu in ka zuba ma fetur minti 10 za ka ga duk gashin shi ya zuba. Wannan gashin da ya zuba ka haɗa da gashin kura. Ka ringa hayaƙi da shi. Duk abin da ka ci Allah ya baka sai ka samu. Ko mutum yana so ko bai so. Na bar magana. Ba a son faɗa ko ba. Sai dai muna tare ne. Abin da yasa nake magana kan kare. Akwai karen da zai shiga aljanna, me yasa zan gaya maka. In baka sani ba zan sanar da kai. In nayi magana kan jaki, akwai jakin da zai shiga aljanna. Shi yasa nake magana kan shi. In ba ka wanda ta. In nayi magana maka kan kifi, akwai kifin da Allah zai sa a aljanna. Shi yasa nayi bayani kan kifi. Ba ka ni bana aiki magana kan abun da ba addini bai ce. Ashabul Kahfi suna da kare. Karen ya kwanta shekara 80 da wani abu. Yana gadin su, su kuma suka yi bacci. Suka tashi suka ga lokacin da suke raye ya daɗe da wucewa ma ba a san su ba yanzu, don kuɗin garin ma ba irin wanda suke kashewa da ne. Suka tashi suka ga komai shirme ne. Suka ce kawai Allah ya kashe su kawai tunda time nasu ya wuce. Karen da yake da amanan da yake nan, dalilin da yasa Allah ya ce karen nan ma zai shiga aljanna. Idrisa yana da jaki, jakin zai shiga aljanna. Dan nuni mai kifin Yunus, kifin da ya shiga cikin shi.
Shi ma zai shiga aljanna.
Subscribe my YouTube channel.